Taken karatunmu na yau shine zagi bai hana mangara.
Gaskiya ne.
Na farko, ina son al'ummar duniya su sani, malaman da muke karawa da su, waɗanda suka kawo maganganun da ba na Allah ba, suka cusa mana su a matsayin addini, suka kawo mana ta'addanci da rena manya da raba kan al'umma da raba masallatai da raba makabarta. To ku tabbatar yanzu ba su da wani abu da ya rage masu a duniya in ba zagi ba.
Gaskiya ne.
Da suna da wani abu daga manyansu da ƙananansu da yaransu, da suna da wani abu da za su yi wanda zai yi masu amfani, da sun yi shi. Amma in dai hujja ce da za a buɗe littafi a karanta a ce ga hujja, wala ta gama karewa.
Gaskiya ne.
Iya abin da ya rage musu wannan zagin, shi yasa kaga manyan su tun daga farko bakara su hannasin su zagin kawai suke.
Haka yake.
Nan na kunna muku sauti na ogansu duka. Uban daba zagi yake yi. Maji daɗin shi shi ma Zagi yake.
Zagi.
Yaran su 'yan social media su ma zagi suke. Saboda haka wannan ke nuna maka ba su da sauran wani dalili da ya rage musu a duniya in ba zagin nan ba.
Ƙwarai ko.
Kuma na farko, ni a iya sani na, akwai wani abu guda ɗaya da yake masa ciwo wanda sun so su bar wannan tarihin bai baru ba. Abin da suka so shine ya zama wannan da'awar tamu, sai su zo su zanna su shirya wannan tambayoyin da suka yi guda 100, sai ya zama wannan abun shine makamin su. Duk inda suka je suka fara da'awa, sai su ce abin da mun musu tambaya 100 sun gaza ba da amsa.
Ƙwarai ko.
To wannan abun na masa ciwo. Da suka gama yawace yawacen yawon dandi, suka haɗa tambayoyin kawai, muka yi masu dare ɗaya muka ba da amsa, kuma muka yi masu tambaya ɗaya talin tal ta gagara amsawa.
Ƙwarai kuwa.
A duniya wannan abu yana masu ciwo.
Gaskiya ne.
Daga nan ne ai gaba ɗaya kowa ya gama rudewa, saboda ai da suna ɗan ƙoƙari masu karanta wani abu, su karanta, su fassara, su ɗan yi bayani. To tun da suka tsara wannan tambaye, sun fara barazana da tambaye, suna cewa ai shikenan, an yi tambayoyi guda 100 an kasa ba da amsa. Muka yi masa dare ɗaya aka ba da amsa duka, sannan kuma aka yi masa tambaya ɗaya ta gagara. To wannan ciwon daga nan ne ya zama ba su da wani abu sai zagi.
Gaskiya ne.
Dan ka san ana gama wannan ba da amsa ne ai shine farkon maganar da ya fara yi. Shi Sardaunan Maula sai ya ce ai wannan dan iskan gari ne.
Haka yake.
Ko kuma ce ana ba da amsan nan guda 100, aka yi mai tambaya ɗaya, sai ya ce to ai ni dan iskan gari ne.
Haka yake.
To ai ko a duniya ba a taɓa kaskantattar ƙungiya irin taku ba in dai dan iska ya iya rusa ta.
Ƙwarai ko.
A ce dan iska shi ya rusa muku ƙungiya. Eh.
Gaskiya ne.
A dan iska ma ko da ƙaramin dan iska ne, amma ya zo rusa ƙungiyar ku, ta zama kenan izala mai kafafun roba.
Ƙwarai ko.
In dai dan iska ya rusa ta, to ta zama izala mai kafafun roba.
Tabbas.
Ai ya kamata a ce wani gagarumin malami ne hamshaki shi ya iya rusa ta, amma ya zama to inda malami ne ya zo fa ba dan iska ba, kenan gurbin ta ma ya rasa. To akwai wani abu da nake so a gano shine, wato a tarihin musulunci kaf ba a taɓa samun zagi ya rage ma wani mutumin kirki mutunci ba.
Ƙwarai ko.
Ku je ku bi tarihi, in dai zagi ne, zagin da baka da wani haƙƙi, a ce ba wani ka zalunta ba, ba kai sata ba, ba kai kwartanci ba, ba kai wani abu na rashin gaskiya ba, kawai dalilin kana bin gaskiya sai wani ya zo ya zage ka, sai aka ce wai wannan zagin shi kenan ya rage maka kima da mutunci, ba taɓa yi ba.
Ba a taɓa yi ba.
Inda zagi na rage ma mutum kima, da duk duniya ba wanda zai girmama manzon Allah.
Gaskiya ne.
Saboda a cikin Qur'ani Allah ya bamu labari, sai da kafirai suka zo gaban shi suka kira sunan shi suka ce wa qalu ya ayyu
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون.
Wa qalu, sai da suka zo gaban Annabi Muhammad suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi zikri, ya kai wanda aka saukarwa alqur'ani, Annabi Muhammad, sai da aka kira sunan shi. Kaga tunda ma aka ce ya kai wanda aka saukarwa alqur'ani, ai zai yi zaton wani abun arziki ne.
Ƙwarai kuwa.
Sai suka ce innaka, lalle kai, la tabbas, majnunun, kai mahaukaci ne. Sai da suka ƙarfafa magana suka ce tabbas hakika kai mahaukaci ne, suka gaya ma Annabi wannan magana. To tambayar shine, inda wannan abun aibu ne, ba za ma a bar shi cikin Qur'ani ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah yana da ikon ya zare abun ya zama babu ganin shi, amma Allah sai ya bar abun ana karanta shi ana samun lada daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Kenan inda zagi na rage ma mutum kima, to da zagi ya zudda mutuncin manzo Allah, tun daga cikin Qur'ani an zage shi.
Ƙwarai ko.
Amma me yasa bai rage mai kima ba? Saboda ba wani laifi ne yayi ba. Don da suka yi zagin ma sun faɗi meye dalilin zagi, suka ce lauma tatina.
لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Suka ce lauma tatina bil mala'ikati, dan me baka zo mana da mala'iku ba, in kunta mina sadiqina, in kana daga cikin masu gaskiya. In dai kana daga cikin masu gaskiya, ya kamata ka taho tare da mala'iku. In ka faɗi Qur'ani, mala'iku su ce tabbas haka akai, mu ne shaida.
Ƙwarai ko.
Amma ya zo ya ce ba Lata, ba Uzza, ba Manata, ya rusa su, kuma an gaza hujjar da za a karya shi. Ga ma abin da zai hana zage shi.
Dole ne.
Kiri-kiri Lata ya daɗe, amma Annabi Muhammad da ya zo ya rusa shi.
Ƙwarai ko.
Uzza ya daɗe, manzo Allah ya rusa shi. Manata ya daɗe, ana ganin sai da shi za a addini, ya zo ya rusa shi. Ya ce ƙarya ne, sai da ya kira sunansa ya ce afara aitum.
أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى.
Ya ce yaya? Afara aitumul Lata wal Uzza wa Manata thalithata al ukhra, sai da ya jero su duka, Lata da Uzza da Manata duka, ya ce ƙarya ne.
Gaskiya ne.
Qur'ani shine gaskiya.
Ƙwarai ko.
Aka rasa abin da za a rusa shi da shi, sai dai aka riƙa cewa innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Shi ko Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a anun.
نون والقلم وما يسطرون.
Sai ya ce yaya?
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Allah ce ƙarya suke Annabi Muhammad da suka ce kai mahaukaci ne, ƙarya ne. Ina fata an gane. Kenan Allah shi ya zo ya tarewa Annabi Muhammad manzancin ma da aka bashi, suka ce da kace aiko ka aka yi ma ƙarya ce. Wa yaqulu allazina kafaru lasta.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Yaqulu allazina kafaru, kafirai suka ce lasta mursalan, ƙarya ne, ba wanda ya aiko ka, kawai shiri ne. Suka ce magana a aiko ka, suka ce bata taso ba, ba aiko ka aka yi ba, kawai ƙarya ce. A Yasin farko sai ya ce Yasin.
ياسين والقرآن الحكيم.
Yace innaka.
إنك لمن المرسلين.
Allah shi ne ya anshe mai faɗin, ya ce Yasi wal Qur'anil Hakim, ya ce innaka, lalle kai, laminal mursalina, kana cikin ma'aika. Kenan zancen da suka ce lasta mursalan, ba aiko ka akai ba, Allah sai ya tare mashi.
Ƙwarai kuwa.
Can ma da suka ce mashi innaka lamajnun, sai Allah ya ce a'a, ma anta bi ni'mati rabbika Bi majnun.
Bi majnun.
Allah shi yake kare mashi. Kenan zagi bai hana, a'a, zagi bai hana mangara.
Baya hana. Gaskiya ne.
Ina fata an gane, arama ina ga mai daga Kano.
Bai hana mangara. Gaskiya ne.
Zagi bai hana mangara.
Bai hana mangara.
Kenan wannan zagin dan Allah da aka yi wa Annabi a cikin duniya ya rage wa Annabi kima daidai da ɗigo ɗaya?
A'a.
To ka riƙe kawai, ba zagi zaka guda ba, me zai sa a zage ka shine kawai abin da zaka guda. A ce wata rashin gaskiya kai, an kama ka, ko kayi kwartarci, ko ka ci wani mugun bashi, ko kayi wata sata, ko kayi wani abu na rashin gaskiya, ko ka tafka wata ƙarya, kayi dumu dumu an kamo ka, kayi rashin gaskiya, wannan shi za a guda.
Gaskiya ne.
Shi wannan ba sai an zage ka ba, kawai da an gwada ka aka ce kaga wanda yayi kaza, ba sai an zage ka ba, mutuncin ka ya zube.
Gaskiya ne.
Ina so ka gane karatun da kyau. Mu duba akwai Annabi Musa. Shi ma Annabi Musa, mu tsaya kan Annabi Muhammad, akwai sauran wata magana je kan man can wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum wa
وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Allah ce wa ajibu, kafirai sun yi mamaki Annabi Muhammad, an ja'ahum munzirun minhum, dan mai gargaɗi ya zo daga cikin su, saboda Allah ya tada ka kai Annabi Muhammad. Allah ce wa qala al kafiruna, sai kafirai suka ce haza sahirun, wannan masihirci ne, dan tsafi ne, mu dabo ne yake yi.
Kazzab.
Suka ce kai kazzabun, mai yawan ƙarya ne. Maimakon ma su ce kazibun, makaryaci, a in aka ce kazib makaryaci kenan, sai suka ce kazzabun, mai yawan ƙarya ne. Suka gaya wa Annabi Muhammad me laifi shi saboda ya zo da Qur'ani.
Ƙwarai ko.
Wannan abin ya rage wa Annabi Muhammad kima?
A'a.
To in dai to ya sa manzo Allah ya rage wa'azi ko ya bar yin wa'azi? To kenan zagi Bai hana mangara.
Bai hana mangara.
Manzo Allah ya ci gaba da mangarin su kawai.
Ƙwarai ko.
Yana gaya masa gaskiya.
Kuma kullun salati ake mai.
Eh, kullum sai an mashi salati. Darajar shi da kima shi kullum duniya karuwa take, don adadin musulmai ƙara karuwa suke yi.
Ƙwarai ko.
Mu je kan Annabi Musa, wa laqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
فرعون Ka ji da kyau, Allah ce wala qad haqiqa arsalna Musa bi ayatina, mun aika Annabi Musa da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da hujja a bayyane, zuwa gawa? Ila fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa Hamana da Hamana, wa Qaruna da Qaruna, duka Annabi Musa ya je ya yi masu wa'azi. Amma me ya faru? Faqalu, sai suka ce sahirun, wannan dan tsafi ne, sihir, masihirci ne. Suka ce kazzabun, mai yawan ƙarya ne.
Subhanallah.
Maimakon su ce kazibun ma makaryaci, suka ce kazzabun, mai yawan ƙarya ne.
Subhanallah.
Kenan wannan abun ya rage ma Annabi Musa kima? Bai rage mashi.
Kullum faɗin shi ake.
Kullum sai an faɗi suna Annabi. A Qur'ani ma sai da aka faɗe shi so 136.
Salamun ala Musa wa Harun. Stop.
Sai ka ji an ce salamun ala Musa wa Harun.
Ƙwarai kuwa.
Ina fata an gane. Mu je kan Annabi Salihu. Annabi Salihu shi ma ya ce a wilqiyar zikiru alaihi.
أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر.
Bal Ya isa. Allah mai girma ɗaukaka ce kafirai suka ce a wilqiyar zikiru alaihi min bainina, yanzu ga mu yadda muke yan gari manyan mutane, sai a ce shi za a yi wahayi, mu a ƙyale mu. To mu me yasa ba yi mana wahayin ba? Ko abun reni ne? Ka ji fa. Eh, me zai hana mu a yi mana wahayi sai shi? Shine a wilqiyar zikiru alaihi min bainina, an aiko mashi sako a tsakanin mu, kawai mu a ƙyale mu shi a bashi. Suka ce bal huwa kazzabun, ƙarya yake, maƙaryaci ne, mai yawan ƙarya ne, shine kazzabun. Suka ce kai, ba wai magana, suka ce ashirun, ɗan girman kai ne ma kawai. Eh, mai girman kai ne. To na farko abin da nake so, shi yanzu da aka yi mashi wannan abun, shi ba sai ya ci gaba da zagi? A'a. Shi ma manzo Allah can da aka yi mashi zagi sai ya ci gaba da zagi?
A'a.
A'a. Da haka da wannan ne nake jawo hankalinku, duk wannan abun da kuke ganin duk inda suka kunna lasifika za su yi wa'azi, ƙarshe hujjojinsu sun ƙare saura zagi, to ina jawo hankalinku kar ku sake ku koya.
Ƙwarai ku.
Domin hujja ta ƙarshe dama shine ka kawo dalili.
Na iya magana.
Qul falillahi
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
Falau sha'a da Qul ka gaya masu falillahi hujjatul baliga, hujja isa ba zagi ba ne. Kawai dalili ne ka kawo aya ta yi tsayawar gwamin jaki, ta yi tsaye a rasa yadda za a yi da ita.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Falillahi hujjatul baliga kenan. Ka kawo aya kawai ka gitta wa mutum ya tsallaka ta ya kafirta.
Ƙwarai ku.
Haka ake yi in dai tattaunawa ce ta addini.
Gaskiya ne.
To da hujja ta karewa mutanen Makka, mi suka kullawa Annabi Muhammad? Suka ce to tun da dalilin su ya kare, suka ce cikin uku sai sun mai ɗaya. Abinda muke ciki kenan mu ma yau. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
A'a, sake karantawa, sake karantawa.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Madalla.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru, tuna lokacin da kafirai suke kulla maka makirci kai Annabi Muhammad, li yusbitu ka, dan su daure ka, sai suka ce ba abin da ya kamace shi wannan sai daure shi ya kamata a yi. Yau su ma maganar da suke kawai kenan.
Ƙwarai ku.
Eh? A duniya in kana neman mai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da katar da ya haya masa suka ci burki.
Gaskiya ne.
Saboda duk abin da ake ma manzo Allah na makirci da kulle-kulle, ni ma gana ana ta yi mani. Kuma Qur'anin da ya zo da shi, ni ma shi na zo da shi. Saboda haka in kana neman mai koyi da Annabi, ka ganni nan.
Gaskiya ne.
Zamanin Annabi Muhammad ba Bukhari, ba Muslim, ba Qawaidi, ba Ishmawi, amma akwai Qur'ani, shi aka yi mai wahayi, ni ma shi nake karantawa.
Gaskiya ne.
Barawo na bugun mai kaya. Wai ni da na zo da Qur'ani ne ake cewa na zo da sabon addini. Ka taɓa jin reni barawo ya riƙa bugun mai kaya? Ka zo da Qur'ani wanda shi aka yi ma Annabi wahayi, wai a ce ka zo da sabon addini? Wanda ya zo da littattafan da mutane wanda aka rubuta bayan rasuwa Annabi, kuma shi ke da tsohon addini.
Haka addini ya gada.
Haka ne mana. Ka san ai Fir'auna ma haka ya ce, cewa wai Annabi Musa ya zo ya canza addini.
Ƙwarai kuwa.
Ya ce kun san abin da ya sa na tara ku, in ji Fir'auna? Ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum.
إني أخاف أن يبدل دينكم وأن يظهر في الأرض الفساد.
Shine Fir'auna yake cewa Annabi Musa ya zo da wani sabon addini, inni akhafu an yubaddila dinakum, ya ce ina jin tsoron kai ya canza muku addini, wa an yuzhira fil ardil fasad, kai ya zo ya bayyana da banna a bayan ƙasa. Kaji mai kashe mutane fa, mai yanke jarirai, mai ɗaure Banu Isra'ila, wai shine yake cewa kada Annabi Musa ya kawo banna. Kaji yanzu dan Boko Haram mai dace kan mutane shi ke cewa wani zai kawo fitina.
Ƙwarai.
Wai har yanzu ba ku gane karatun ba, haka yake tahiya.
Haka yake.
Mai datsa kan mutane fa. Kuma yanzu wai dan Allah, shi yanzu duk wanda ka gani da suke kunna lasifika su yi maganganu, su yi suka, su ce mana yan kaza, duk wannan fa ƙaramin abu ne. Waɗanda suke kashe malaman su ma in suka saba ra'ayinsu.
Tabbas.
Dukkansu suna da zarge-zarge masu ƙarfi kan cewa malamansu da aka riƙa kashewa a masallaci ko sun dawo wajen karatu, duka ana da zargin cewa ɗalibansu ne in malaman nasu suka saba ma wani ra'ayin nasu suke kashe su.
Ƙwarai kuwa.
Duk wannan zargin mai ƙarfi akwai shi. To yau ɗan ta'adda da ya zo ya kaba lasifika ya yi zage-zage, za ka yi mamaki? Wanda kisa ma yana yi, har malamin shi ya saba mai zai iya kashe shi, ina ga kai? To kaji ashe shi addini haka ya gada, da ka zo da abu na ƙwarai, to wanda ya kawo sabo shi zai soke ka.
Ƙwarai kuwa.
Ai akwai ballin da na tada kwanan nan. Duk wani mai hankali ɗaya ɗaya, mutane manya da ƙanana waɗanda ba su yi magana wannan abun ba, cewa yanzu aka gano illa abun. Magana shine da ake cewa wai in kai sallah masallaci kaza, kawai sai mutum ya miƙe ce wai baka da sallah sai ka zo masallacin su sannan kake da sallah. Kawai muka gano ƙarya ce. Ka zo kai sallah, kai ma Allah sallah bisa ƙasa Allah, masallacin da aka gina dan Allah, a ce wai baka da sallah. Sai muka gano me yasa suke cewa kakkai sallah ko ina sai wurin su, in kai sallah wani wuri baka da sallah. Dan kai sallah wurin su ne ka nemi su nemi taimako. Sai ya zama kowace sallah nan kake yin ta, masallacin su ya riƙa cika. Me dalili? Saboda an ce in ka je wani wuri baka da sallah sai masallacin su.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama duk sanda za a nemi taimako, a zahar ne, la'asar, magariba, isha'i, sallar juma'a, duk sanda za a nemi taimako dama nan kake sallah, dan an ce duk inda kai sallah ba sallah sai nan.
To.
Kuma ka gane wayan ba?
Haka yake.
Yanzu dan Allah, ko limamin da ka je yin sallah, limamin nan mai laihi ne, ka je wani masallaci kai sallah, sai laihin liman ya shahe ka, Allah da bai zalunci.
Ƙwarai ko.
Yanzu dalilin limamin mai laihi ne kawai shikenan sai Allah ya ki ansa sallar ka kai?
Bai yiwuwa.
To me yasa zaka ji an ce wai ba abin wani sallah, wani in mutum ya bi iri kaza, masu aƙida kaza bai da sallah? Wallahi ƙarya ne. Duk wanda ka bi duniya sallah, kai yau Fir'auna da zai sallah, in dai sallah ce zai ya ce Allahu akbar, ya karatu, ya ruku, ya sallah, wallahi in ka bi shi ba ruwan Allah da Fir'auna ne kawai, sai Allah ya shi sallar ka.
Gaskiya ne.
Saboda aikin Fir'auna daban, aikin ka daban. Amma sai a ce wai in ka je masallaci kaza baka da sallah. Masallacin sarki hudun gurum inda babban limami yake, sai suka ce can baka da sallah. Dan mi? Saboda ai in kai sallah ce yaushe zaka ba su taimako?
Ƙwarai ko.
Duk girman liman, wani shi ya daura auren mahaifiyar wancan limamin ma na wancan masallacin.
Tabbas.
Amma sai aka ce wai in kai sallah can baka da sallah. Me dalili? Saboda ka zo masallacin su kai sallah su nemi taimako.
To.
Duk abin da ka sani na taimakon addini sun amshe. Na farko zakka in kuka hidda, kwamitin su za ku ba su, za su kasa. Layya idan ka yanka rago baka da iko hwata, su za ka ba. Baka da ikon wannan abu.
Haka yake.
Zakka ma su za su zo su zanna su lissafa maka, su ce ga abin da zaka ba da. Sannan masallaci ma sun mallake, kasance baka zuwa ko ina sallah sai wurin su. Eh? Sarki bawan Allah. Kawai duk al'umma shi da limamin shi da masallacin shi gaba ɗaya an ce mushrikai ne, an koma gefe an yi wani. Kuma har su za su buɗe baki su ce wai wani wai zai kawo fitina, wai zai raba kan jama'a. Kai, ni ba taɓa jin rashin kunya irin wannan ba. Ka zo ka tadda jama'a kan su haɗe, masallacin su ɗaya, ka farraƙa ma sarki al'umma, ka ware ka je kai masallaci wani wuri, kuma ka ce waɗancan ɗin ba wai dalilin cinkoso ba ne, ca kai ba su da sallah fa.
Ƙwarai ko.
Makabartar su magani kake yin aka kai ka makabartar su azaba za a yi ma, kai makabartar ka daban. Sannan ka zo kai mahauta daban. Sannan ka ce mushrikai ne ba a auren 'ya'yansu, ko sallama ba a yi masu.
Ƙwarai ko.
Amma aka bakka ka ci gaba da abunka. Yau kai ne ka samu fili kuma ka ce wai wani zai raba kan jama'a. Anya haba Allah ramma. Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana cewa kafirai sai suke cewa bal huwa kazzabun ashir, suke cewa Annabi Salihu ai mahaukaci. To ka sani duk abin da suke faɗi su rishin hujja ne. To yanzu ku zan tambaye ku, su su yi zagi dalilin ba su da hujja, ku kuma da kuke da hujja kuma ku yi zagi, to akan mi? Ko ma ba ya ce ai Kun zama ɗaya.
An zama ɗaya.
To da haka kulli uku ne suka ce za su yi wa Annabi Muhammad. Ayar da Allah ya karanta, wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituka. Ka tuna lokacin da suke kulla maka makirci, li yusbituka, dan su daure ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuka, ko su fidda ka daga gari.
Ƙwarai ko.
Abubuwa guda uku, dukkan wannan ba wanda ba mu cikin shi yanzu.
Gaskiya ne.
Ba wanda ba a yi mana target. Daga kisa zuwa kora zuwa ɗauri, abinda suke tsakiyar yi kenan.
Gaskiya ne.
Allah gwani mara iyakar rahama. Yadda ka san Annabi Musa lokacin da aka yi target za a kashe shi, ake tado mutane su zo su gaya mashi, mu ma haka Allah ke taimana kullum.
Haka yake.
Allah ce wa yamkuruna, suna kulla makirci, wa yamkurullah shi kuma, wa yamkurullah shi kuma Allah yana warwarewa.
Wa yamkuruna.
Su kulla makirci, Allah ya warware makircin da suke yi. Shine suna yi, Allah na masu.
Ƙwarai ko.
Domin wallahu khairul makirin. Allah duk abin da zaka kulla in ya tashi warware shi cikin sauƙi yake yi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Kenan duk abin da kaga za su kulla, kawai ka kwantar da hankalinka. Yanzu ba kwanan nan kuka ji Kwatakwale yana bayanin cewa wai da aka ji sun yi shiru ɗin nan, to shiri ne suke ta yi ƙasa.
Ƙwarai ko. Maganganu masu zafi.
Yayi maganganu ya ce wai ko gwamnati ne, kasan mutanen nan sun samu wuri, wai ni ko gwamnati ne sai sun yaƙe ni.
Ƙwarai ko.
Ka tuna fa, bakon haure ya hauro daga wata ƙasa ya zo ƙasa ka, ya zo yana cewa zai iya yaƙa gwamnatin wannan ƙasai.
Gaskiya ne.
Ka tuna fa, tsaba sakaci.
Akwai alamar tambaya.
Wai da kuka ji an yi shiri ɗin nan, ya ce shiri ne muke yi, saboda haka sai mun yaƙe shi, in ma ya kuɓuta, in ma komai zai same shi, same shi kullum fa. To abin da kuke ta yi kenan, innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا.
Allah ce innahum yakiduna kaidan. Suna yin shiri, suna dabara iri-iri, kullum aikin kenan. Allah ce wa akidu kaidan, Allah yana shirin warwarewa shi kuma.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk abin da za ku riƙa kullawa, ina tabbatar muku in dai wannan takaicin ne, to ina tabbatar muku da shi za ku mutu, in dai takaicin Qur'ani ne.
Gaskiya ne.
Kuma wani abu mai mahimmanci da ya kamata dukkan yan uwa su maido hankali kan shi, kuma abin yana da haɗari, wato rishin tarbiyya da zage-zage, kar ku bari su koya muku.
Gaskiya ne.
Domin wasu suna ɗauka alwashi kamar wai in wasu suka yi mana rashin kunya, suna ɗauka alwashin cewa in sun samu malaman su za su rama. Kar ku yadda ku yi wannan.
Ƙwarai ku.
Idan mutum ya yi abun kirki shine sai ka koya.
Gaskiya ne.
In mutum ya yi wani abun arziki sai ka koya.
Gaskiya ne.
Amma kar ka sake wani ya yi rashin kunya ko rashin tarbiyya ka ce za ka koya, ai ya gama da kai kenan.
Kun zama ɗaya.
Tunda har za ka koya irin wani abu da ya na rashin ladabi, kar ka sake ka koya.
Gaskiya ne.
Domin abin da nake so ku gano mai babban haɗari din shine, wato idan yanzu sai ya zamto mu da ake ma kirari da cewa muna da zaman lafiya, jagoran ka peace ambassador ne na zaman lafiya, sai ka zo ka rusa wannan tarihin, ka jawo fitina, sai aka yi fitina, ka fa rusa wannan record din.
Ƙwarai ku.
Tashin farko abin da aka fara yi na ɗaya, an shi certificate na cewa wannan peace ambassador ne, tunda har aka yi fitina da shi.
Gaskiya ne.
Kaji ɗaya. Na biyu kuma, duk irin nasarori da muke ciki, to ka ɗauko nasarorin nan ka maido mu zero.
Gaskiya ne.
Motsin da awai ba lallai ma ta ƙara motsawa irin wannan da rayuwarmu ba, sai dai in Allah ya kawo wasu. Saboda haka duk sadda kai da kai fitina, to maida mu baya kai.
Ƙwarai ku.
Kaji ɗaya. Na biyu kuma, abu mai haɗari shine duk wanda ya zama jagora ne na al'umma. Na farko yanzu muna da waɗanda suna kula mana da jihohi, wasu suna kula mana da local government, wasu suna kula mana da wasu manyan garuruwa, ward ward da ke wani wuri.
Ƙwarai ku.
Haka ne? To yanzu dukkan al'ummar da muka rungumo ɗin nan na duniya, akwai al'ummomi waɗanda mun rungumo an taho da su. To duk mutumin da ya zama jagora ne, al'ummar da ka rungumo ana so ka sama masu rayuwa mai kyau ta duniya, kuma ka nema masu ƙarshe mai kyau. Shi ne ka ɗora su hanya ba ta fitina ba.
Gaskiya ne.
To yanzu duk al'ummar nan da muka rungumo sai muka buge kuma muka zo muna fitina, kaga masoyanmu mun jefa su cikin kangi na fitina. Kawai mun afka su cikin yaƙi ba mu ankara ba.
Gaskiya ne.
Kan mu yadda mu yi wannan kwata kwata, kan tarihin mu ya zama haka. Tarihin mu ya zama al'ummar da muka rungumo ɗin nan, to mu koya musu haƙuri, mu koya musu zaman lafiya, mu koya musu kwanciyar hankali. Kai kuma da kake jagora, duk yadda abu ya yamutse kakkai hushi. Ko me ya faru riƙa fara'a. Ka san dalili? Saboda kai a matsayinka na jagora, in kai fushi lamba ɗaya, mabiyinka zai yi fushi lamba 10.
Gaskiya ne.
Abin da zai yi, to kai yanayin hushin da kai shi zai bashi damar ya hushi fiye da naka, kuma ya je ya wani ɗanyen hukunci wanda zai maida ku baya. Saboda haka duk inda kake, kai jagora ne na local government, jagora ne na state, jagora ne na wani gari, muna kira gare ka, duk inda kake, kar ka sake wani abu ya faru tsakaninka da al'umma ka yi hushi. Kul kar ka yadda wani abu ya faru ka ce a je a mai da martani, ko a fito mu ba za mu bari a yi mana reni kaza ba. Saurara, akwai hukuma.
Ƙwarai ku.
Ai na gaya muku ni dalilin da yasa ban ƙara ko?
Gaskiya ne.
To kai can da kake ƙauye, sai kaga an yi wani abu da kake ganin cewa wannan abun ya wuce ku saurara, to sai ku sanar da hukuma ta ɗauki mataki. Ni ma abin da yasa na gaya muku ban yin ƙara, saboda ni ban Allah ya isa ban yin ƙara ga masu ƙarya suna, saboda ni ma na isa, ba sai an je wurin Allah ba.
Gaskiya ne.
Cikin yadda Allah ya bani dama, ni kaina na isa. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To shi yasa kai kuma da kake nesa, abubuwa kaga sun za su cakuɗe, to sai ka sanar da hukuma. Ina fata an gane.
Haka yake.
To amma in ka sake ka taya sai aka yi fitina, to ga baki ɗaya ka dunkule da awai ka maida ta baya ne. Duk ni amfanin lauyoyi a wurina, duk lauyoyin da na tanada, amfanin da za su yi mai shine in wani ya zo zai hana a yi wannan da'awai, yana so ya yi amfani da hukuma a yi wani sharri, to sai mu sa lauyoyi. Amma ban taɓa tanadar lauya da niyyar ina niyyar in ɗaure wani ba ko kaɗan.
Sa Allah.
Ina son har rayuwata ta ƙare ya zama salata ba a marin kowa, ba a bugun kowa, ba a ɗaure kowa. In dai ni ne haƙƙin gama rayuwa in koma ga Allah, to ba zan so salata a mari wani ko a ɗaure wani ko kuma mi
Gaskiya ne.
Ko kuma a ce wani yana kurkuku salata ba ni son haka nan.
Gaskiya ne.
To kuma al'umma, ina so mu ɗauki wannan layin tare da ku. Amfanin lauyoyi shine da wani ya zo zai kulla shirin da za a hana da'awa, sai mu ce to lauyoyi, bismillah, aikin ku ya zo. Amma ba wai mun tani dan lauyoyi wai saboda a ɗaure wani ba. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Mu sai dai in wani aka ɗaure mu sa lauyoyi su an so shi, amma dai mu sa a ɗaure wani ba wannan ajanda.
Gaskiya ne.
Amma ka hito duniya ka haɗi mu haɗi, al'umma su zama alƙalai kawai. Ina fata ana gane karatu.
Gaskiya ne.
Duk wanda yake da wani dalili to ya zo ya kafa dalilin shi, mu ma mu kafa namu, sai a kwatanta magana Allah da ta mutum mu ga yadda za ta kaya.
Ba ta na ta Allah. Ta fi ƙarfin ta kowa.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan kada ku yadda ku yi amfani da hushi, duk wani abu da zai saka fusata kakka yi. Shi yasa ni kaga kamar duk yan social media, duk yaro dan shekara 30 ko miye mani ko zagin shi ne, in dai dan shekara 30 ne, abin da ya bayana ya yi mashi, saboda laihin shugabanni ne, su Sardaunan Maula da su uban da ba su suka koya masu.
Ƙwarai ku.
Kenan ba laihin yaro bane.
Haka yake.
Duk yaron da ya zagi, in dai daga dan shekara 30 ne, abin da ya ba tun ni na daɗe da yafe mashi, tun kan ya zaga ma, in ma akwai wani da zai zaga na gaba na yafe mashi, ba laihin shi bane, koya mai akai. Fatan mu yanzu mu yi masu wankin ƙwaƙwalwa, waɗannan da aka koya masu, waɗanda suka koya masu wannan fitina, mu yi masu ritaya.
Ƙwarai ku.
Ina fata an gane. Saboda haka kenan duk inda jagororinmu suke a ko'ina, kar su yadda da hushi, kar su yadda da rigima. Duk wani abu da zai kwantar da hankali shi za su yi, domin babu abin da ya rage musu sai wannan ta'addancin da ka gani.
Ƙwarai ku.
Shi yasa ai bayan wannan takaicin da ya ishe su, ai sai suka bullo da shiri da suke ce mai ɗauraya. To shi ɗaurayan nan sunan shi tabarmar kunya.
Haka yake.
Saboda kai ne ka ce in aka ansa tambaya ɗaya ka bar aƙidarka, aka zo aka baka duka 100, me ya rage ka yi? Dole sai dai ka naɗe tabarmar kunya da mi?
Dole.
Da hauka. Dama ita tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. To Allah ya gaya mana ba wai ka zagi mutum ba. Mai bautar gunki yana bauta ma gunki.
Kwarai ko.
Sai Allah ya ce to wannan gunkin ma kakka zagai, ba wai shi mai bautar ba. In ka zagan mai gunki sai zagi Allah.
Haka yake.
Wala tasubbul lazina.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Allah ya ce wala tasubbul lazina da waɗanda suke kiran wani koma bayan Allah, kakka sake ka zage su.
Ƙwarai ko.
In ka zage su, fa yasubbullah, su sai su zage Allah adawan bi ghairi ilmi.
Fa yasubbu
Kenan wa ya ja ma Allah zagi? Kai ne.
Kwarai ko.
Kenan duk wanda yake bautar wani Allah, kar ka yadda ka zage shi. In ka zage shi sai ya fushi, shi kuma ya zage Allah, saboda ai zai ga kai ma da Allah kake takama, shi ma sai ya zage Allah.
Kwarai ko.
Ina fata an gane. To kenan tunda Allah ya hana ka ka zage mai bautar gunki, ina ga kuma mai wata aƙida daban, dan an samu bambancin fahimta tsakanin ka da shi.
Kwarai ko.
Ina fata an gane. Kenan shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kul in kuka yi haka fa yasubbullaha adwan bi ghairi ilm, dan ya ce kazalika.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Shine Allah mai girma ɗaukaka ya ce kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum summa ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun.
Bima kanu ya'malun.
Saboda haka kenan kai kar ka yadda ya zama salakka ne ka kawo fitina, domin da ka zagi gunkin mai bautar gunki, shi kuma sai ya mi?
Ya zagi.
Sai ya zo ya zagi Allah.
Kwarai ko.
Saboda haka jawo hankalin da muke wa na ko'ina, na kowane ɓangare, duk wanda ya ja ku da fitina, don Allah muna roƙonku kar ku yadda wannan tarihin namu ya lalace.
Wa qulu lin nasi husna.
Wa qulu lin nasi Husnan.
Husna.
Karanta wa qulu lin nasi.
وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القرب واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا.
Wa qulu lin nasi, ba a ce wa qulu lil mu'minina ba. Ku gaya wa mutane magana mai kyau. Wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن.
Inna shaytana.
إن الشيطان ينزغ بينهم.
Inna shaytana.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Qul li ibadi, ka gaya wa bayina, ya qulu allati hi ahsan, su faɗi maganar da yake ita ce mafi kyau.
Gaskiya ne.
Saboda haka wannan abun shi za ku koya. Idan jahili ya taso maka da hauka, me Allah ya ce maka? Wa iza khadaba wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Ce wa ibadur rahmani allazina yamshuna alal ardi hauna, mu'minai na ƙwarai su ne waɗanda suna tafiya a bayan ƙasa a natse. Wa iza khatabahum aljahiluna, idan jahilai suka zo suka yi masu hauka, Qalu salaman, sai ka ce a'a, zaman lafiya tsakanin mu da ku. Shine wa idza khatabahumul jahiluna Qalu salama.
Qalu salama.
Saboda haka a matsayinka na jagora, a local government kake, a state kake, ka koyi wannan abun kuma ka koyawa al'ummarka. Akwai wanda kawai zai zo zai neme ku da fitina, me yake so? Ya zama dai an hana wannan wa'azin. To kai kuma kaka yadda.
Gaskiya ne.
Kar ka taba yadda. Yanzu kamar in yaro ya taso ya hauka, yanzu da ka sa fa lauyoyi aka kama shi aka daure, uwar shi za ta zo ta fashe da kuka da uban shi suna ta baka haƙuri.
Ƙwarai ko.
To don Allah, kai da Allah ya mutunta ya kimanta kake isar da saƙon Allah, al'umma suna fahimta, ina kai ina fitina? In ana fitina, yaushe za a gane da awai?
Ba a gane.
Ba za a gane ba. Kuma sunan da ake maka sharri kullum ana cewa kana tada fitina, to da ka tada fitina sai a ce to ai dama muna gaya muku kun ki yadda.
Ƙwarai ko.
An samu dalili, an samu hujja kenan. To kuma alhamdulillah, mu dama ɓangaren tafiya Alkur'ani Allah ya mana wannan daraja. Ina tabbatar maka duk masu tafiya Alkur'ani in za su hallara, inda zan daga yatsa in ce kar ai kaza, in dai abun nan ba aya ya saba mawa ba, wallahi ba za a samu mutum ɗaya yayi ba.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake mu da wannan da'a da wannan biyayya. Idan aka ce kaza, duk abun nan in dai bai saba ma aya Alkur'ani ba, to yan uwa za su yi. In aka ce ku bar kaza kuma, za su bari. Abubuwa da yawa mun gansu a wannan tafiye wanda da mun yi magana za ka ga wannan abun kawai kowa ya ja layi ya ƙyale shi. Sai dai mu ma Allah godiya.
Alhamdulillah.
Amma ka diba su ya ka junan su irin yadda suke samun saɓani, duk wani abu da ka sani sai sun samu saɓani akan shi, ko mine ne, kuma sai sun hawo midiya sun yi zage-zage, ko mine ne sai sun samu saɓani akan shi, duk yadda abun yake a bayyane.
Ƙwarai ko.
To sai ka gansu saman midiya suna gardandami. Azumi ne, a rasuwar wani ce, wani ya ce wannan da ya mutu yana aljanna, wasu za su ce yana wuta, a yaƙi ne ake tsakanin ƙasa da ƙasa, ko mine ne sai sun samu saɓani akan shi.
Ƙwarai ko. Ko bai shahi ƙasar nan ba.
Ko bai shahi ƙasan nan ba sai sun samu saɓani. Su kuma yan bani na iya ne, komi sai su ce sun san kanshi. Wani labarin yan jarida ya kamata su yi bayani, su za su yi wannan magana. Wani abun likitoci ne ya kamata su bayani akan wani abun, su za su yi to su yi magana. Wani abun harkar tattalin arzikin ƙasa ne, sai wanda ya karanta, su za su yi to su yi magana. Duk wani abu da ka sani, su ne yan jarida, su ne a matsayin jami'an tsaro, harkar tsaro ma wani ma kawai sai kaga ya zama abokin Turji.
Ƙwarai ko. Tabbas.
Saboda zaman lalace bai lalace, kaga wani ya zama aminin Turji kawai suna tattauna.
Lalaciya ta kai lalaciya.
Eh, kowane abu yan bani na iya ne, komi sai su ce sun iya. Zaman lafiyar mu gabaki ɗaya, mu tattare su, mu dunkule su, mu yi masu ritaya, mu maida su gehe su zama talakawan ƙasa kawai.
Gaskiya ne.
Amma ba magana su zo su ce wai akwai wata magana da za su yi duniya a saurare su. Allah ba lokaci ya harare mu.
To alhamdulillah.
Ina ganin sai dai mu dakata a nan.
Alhamdulillah.
Tunda lokaci ya yi halinsa, akwai sauran abubuwa amma sai wani karin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.